Ina batun auren Sadiq Zazzaɓi da kuma jaruma Maryam Booth ya shiga ne? Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kano daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. A shekarar ta gabata ne, wato shekarar 2018, aka tace ku can wasu hotuna fitacciyar jarumar fina-finan Kano Maryam Booth ta wallafa a bikin aure. Jarumar ta wallafa hotunan tare da Sadiq Zazzaɓi waƙen Hausa kamar ango da amarya, hotunan da ke nuna ƙauna da soyayya. Hotunan sun ji hankalin mabiyanta da ma'abota fina-finan Hausa. An ta yaɗa hotuna shafukan sada zumunta na intanet cewa Maryam za ta yi aure. Wasu na tunanin a fim ne, yayin da wasu ke cewa da gaske ne za ta auri Sadiq Zazzaɓi, ganin cewa mawaƙi ne da baya fitowa a fim. Bibi za ta Maryam Booth domin tabbatar da ko da gaske ne za ta auri Sadiq Zazzaɓi. "Ban yi aure ba, a wani fim ne da aka shirya wai," in ji ta. Ta ƙara da cewa an ɗauki hotunan ne a wani fim mai suna Gidan Biki na Huɗu da suka fito tare da mawaƙin. Ga gaskiyar lamarin game da hotunan Maryam da kuma jarumi Sadiq Zazzaɓi. Jaruma a cikin sabbin hotunan suka yi tare sun jawo hankalin jama'a, inda da yawa ana hasashe cewa akwai wani alaƙa soyayya da ke tsakanin su. Fitacciyar jarumar Kano Maryam da shahararren mawaƙi Sadiq Zazzaɓi sun mamaye kafafen sada zumunta bisa dalilin hotunan da suka ɗauka. Jaruman a cikin sabbin hotunan da suka yi tare sun jawo hankalin jama'a, inda da yawa ana hasashe cewa ko akwai wani alaƙa soyayya da ke tsakanin su, kuma hotunan na kafin ko kuma hotunan na kafin aure ne. Masoyan jarumar da masu bibiyar labaran dandalin fina-finan Hausa suna ta masu fatan alheri da zaton cewa suna shirin bikin aurensu. Sai da alamu sun nuna cewa hasashen da jama'a ke yi game da hotunan ba gaskiya ba ne. Shafin Kano Exclusive ta bayyana cewa jaruman su ɗauki hotunan ne domin shirya wata sabuwar shirin fim mai suna Gidan Biki na Malam Ibrahim Sharukan da yake shirya mai taken Gidan Biki na Huɗu. Domin kasancewa da shirin a koda yaushe, ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen. Mun gode, AMD TV Hausa ta ku ci.